Da gaskiya sai Allah. Ma'anan ashhadu Allah ilaha illallah shine na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To ma'anan ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Manzon Allah ma'anansa da Hausa shine dan aiken Allah. Idan ka ce ka shiga musulunci, abin da ka karɓa na shiga musulunci shine ka shaida ba za ka bauta wa kowa a inuwar musulunci ba in ba Allah ba. Sannan ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan aiken Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To ba da ma ka yi addinin da kuma abin da ba Allah ne ya aiko shi ba. Idan ka karɓi wani sako a matsayin addini daga wajen wani ba manzon Allah ba, to ɗayan biyu: ko dai shi ma wanda ka karɓi nashin ya zama annabi, ya zama manzo. Jama'a mun fahimta? Haka kuma ba zai yi ba. Shi yasa al-Imam Malik ya ce duk wanda ya farar da wani abu, ya kirkiri wani abu a cikin addini, ya kuma ga wannan abun ya dace ya shigo cikin addini, ya ce to kamar ya tuhumi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ha'inci ne a cikin manzanci. Domin inda yana cikin addini to da Annabi ya zo da shi. Tunda kuma baya cikin abin da Annabi ya zo da shi, ba addini ba ne. In ka nace kuma ka ce addini ne, to lallai ka samar da wani manzo bayan shi wannan manzo namu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a mun fahimta? Ka duba farkon Suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin.
النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Sai ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ittaqillaha, Allah ya ce ka ji tsoron Allah, wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kar ka biye makafirai da munafukai, inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, kai tabin abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Jama'a mun ji? Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shirya nashi yake yabi ko ya ce al'ummarsa su bi ba. Allah ya ce mishi wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Inna Allah kana bima ta'maluna kabira, lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa baki ɗaya. A can Suratu Yunus ma ya ce wattabi ma yuha ilayka wasbir.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Allah ya ce wattabi ma yuha ilayk, kayi ta bin abin da aka maka wahayinsa. Jama'a kuna ji? Addini, abin da Allah yayi wahayi shine addini, to shine addini. Wasbir, Allah ya ce kuma kayi haƙuri akan haka, ka jure wajen bin abin da aka maka wahayinsa. Shi yasa lokacin da kafirai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya caccanza waɗansu dokoki, ya caccanza waɗansu ayoyi a Qur'ani saboda sun yi tsauri, saboda a samu daidaito tsakaninsa da su, ya ce musu to ai ba hurumi na ba ne. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم أليم.
Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu wadda suke fili da hukunce hukuncensu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatan haɗuwa da mu, ma'ana ba su gaskata alƙiyama ba, ba su damu da haɗuwa da Allah ba, sukan ce qala allazina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin ghairi hadha, sukan ce a zo mana da wani qur'anin ba wannan ba.
Wannan kan ba za mu yarda da shi ba. Au baddilhu, ko kuma a caccanza waɗansu ayoyi a cikinsa. In dai kana so tafiyar mu ta zam ɗaya, wannan ƙur'anin a ajiye a gefe ka zo mana da wani. Au baddilhu, ko kuma akwai ayoyin da muke da matsala da su a cikin ƙur'anin, to a ciccire su a caccanza su. Qul, Allah yake ka ce musu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba hurumi na ba ne in canza wani abu cikin alqur'ani akan cin gashin kaina. Jama'a kuna ji? Annabi ya ce ba hurumi na ba ne an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in musanya wani abu a cikin alqur'ani akan raɗin kaina da kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai ni ma abin da aka mini wahayinsa. Jama'a kuna ji? Wannan shine addini. Me Allah ya shar'anta, me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na shari'a, wannan shine addini, shine abin da ake bautan Allah da shi a tsira. Kuma kullum kullum kai musulmi, kullum ka ɗauki wannan ababi na tarbiyya, kar karɓan gyara ya dinga baka wahala. Kar karɓan gyara ya dinga baka wahala. Kar karɓan gyara ya dinga maka nauyi. Ka san da yawan mutane, wani idan ka mishi gyara, ka mishi gyara, ko da abin ya bayyana ba daidai ba ne, to zai yi ƙoƙari sai ya yi ta ba da hanzari wai don ya kare kansa daga abin da aka mishi gyara a kai ɗin. Kar ka zama haka. Gyara, ka samu wadda zai maka wa'azi, wadda zai maka nasiha, wadda zai nusar da kai kan abin da yake daidai ga barin abin da ba daidai ba, wallahi rahama ce ta Allah. Kar ya taɓa damunka, kar ya taɓa damunka, gyara kar ya taɓa damunka. Kar kuma karɓan gyara ya dame ka, kar karɓan gyara ya dame ka. Bari in ba ku misali na wadda zai ma gyara ko kai da za ka karɓi gyara. Kamar mutum ne tun da yake bai taɓa zuwa Bauchi ba, da ya zo inda yake so ya riska sai ya ɓata a gari. Wannan mutumin da ya ɓata yana neman anguwar da zai je ko gidan da zai je, yana da bukatan wadda zai nuna mishi hanyar sai ya zama yaro ko babba. Jama'a mun fahimta? Jama'a mun fahimta? Yanzu wannan da yake so ya gane hanyarsa tun da ya ɓata, yana buƙatar sai mace ko namiji kafin ya nuna mishi hanya? Yana da wani zaɓi, waye zai nuna mishi, waye ba zai nuna mishi ba? Ina iya bukatansa dai a nuna mishi hanya kawai. Wallahi haka in ka afka cikin ba daidai ba, daidai yake da wannan misali. Jama'a mun gane? Za ka zo asibiti ne sai ka ɓata baka san hanyar ba. Kana tsaye a wajen, sai wani gaye ya zo ya ce, malam bari in nuna maka, sai ka ce a'a ban da kai. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da aka zo ma gyara ka buɗe ƙirjinka, ba faɗuwa, ba a taɓa a tarihin duniya wadda ya karɓi gyara kuma ya kaskanta ba. Shedan ne kawai ke nuna maka wani abu ne na zaka kaskanta. In an ce maka abu kaza ba daidai ba ne, in ya bayyana ba daidai ba ne ka karɓa. Ko shi wadda ya ma gyaran wallahi bai isa ya tozarta ka da wannan abun ba, Allah ba zai bari ba. Jama'a kun fahimta? Kana tsaye da wata a yanayi da ba daidai ba, wani dan uwa sai ya ganka sai ya ma nasiha ka karɓa. Kar ka ji tsoron wai zai koma ya faɗa a gari mutuncin ka ya zuba. Wallahi in dai ka karɓi gyaran bai isa ya tozarta ka ba. Wallahi bai isa ba, man sagir, wallahi bai isa ba. Ba wadda ya isa ya yi wa'azi ko ya yi gyara a karɓi gyaran kuma ya iya ƙasƙantar da wadda ya ma gyaran fir, ba zai yiwu ba. Saboda ka duk wadda ya ma gyara ka karɓa da buɗaɗɗiyar zuciya ka tafi abunka, wallahi bai isa ya ci kafanka da abin da ya maka gyaran ba. Ai Fir'auna ya so ya ma Annabi Musa haka. Lokacin da ya zo raba wani faɗa, kun san ya bugi ɗayan ya kashe shi. Daga cikin abin da Fir'auna ya so ya tozarta Annabi Musa da shi, alam nurabbika fina walida Wa labista fina min umrika sinin?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكمه وجعلني من المرسلين.
Allahu akbar. A bainar jama'a sai ya fara ce ma Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan? Ba mu rene ka, muka ɗauki ɗawainiyanka, muka taimake ka tun kana jariri ba. Wala bithta fina min umrika sinin, iya shekara da shekaru ka ɗauka mu muke ɗaukan nauyinka? Ba gori ba kenan? Tun Annabi Musa na jariri Fir'auna ke ɗaukan nauyinsa. Malamai suka ce ya shekara kusan 30 zuwa 33 komai nashi na hannun Fir'auna. Ina shine yanzu irin abun da galibin 'yan siyasa suke, idan suka taimaki wani in ya bar tafiyar sai a ce ya yi butulci, to kar ya dame ka. Idan ka gane tafiyarsa ba ta arziki ba ne ka ajiye, wallahi bai isa ya cin maka ba. Matukar ka gano, matuƙar ka gano, matuƙar ka gano akwai wani abu na rashin arziki ko saƙon Allah, ka ajiye. Kar wani ya ce ma butulci ne ka yadda butulci. To abin da ya so ya nuna wa Annabi Musa cewa ya mishi butulci. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ka aikata ɗanya ɗanyan aikin da ka aikata. Fir'auna ya ce wa Annabi Musa kana mai butulci. Kun ji abin da ya gaya mishi? Ya ce wa Annabi Musa kai butulci. Kala sai Annabi Musa ya ce mishi fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Ya ce na aikata abin da na aikata ne a lokacin ba shari'a a hannuna. Yanzu wannan abin da ya jefi Annabi Musa da shi, kai ya kada kimar Annabi Musa? Akwai wani hadisi na al-Imam al-Bukhari na waɗansu mutane uku da suka fita da su yi tafiya, suka shiga cikin kogo don su kwana. Bayan dare ya musu, dutse ya zo ya rufe wannan kogon. Jama'a kun fahimta? Dukansu suka yi tawassuli, suka roƙi Allah da kyawawan ayyukansu don ya ba su mafita, ya ɗaga musu wannan dutsen su samu hanyar da za su fita. Ɗayan ya roƙi Allah ne da biyayya da ya ma iyayensa, ɗayan ya roƙi Allah da riƙe amana da ya yi, ɗayan ya roƙi Allah da kamewa da ya yi daga zina. ‘Yar babbansa ne, ya ce ya ɗauki lokaci yana bibiyanta, ta ƙi. Wani karo kawai sai ta faɗa cikin jarrabawar rayuwa. Wata buƙata ta taso wadda ba makawa dole sai ta nemi kuɗi. Ta zo gunsa tun da yana da wadata, ta ce ya taimaka mata ga halin da ta shiga. Ya ce zai bata dinar 120 amma da sharaɗin zai yi zina da ita. Ta ce ta yarda. Ta karɓi kuɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da ya gama samun dama na zina da ita, duk damar da za a yi zina ya samu a kanta. Sai ta ce mishi ka ji tsoron Allah. Ta ce mishi wani ka ji tsoron Allah, kai ba mijina ba, kar ka gusar da budurcina ba tare da haƙƙi ba. Ya ce wannan ambato da ta ambata mishi Allah ya ji tsoron Allah, sai ya tashi ya ɗauki kayansa ya sa. Kuɗin da ya batan ya ce ya bar mata. Kun fahimci magana? Yanzu cewa shi manemin mata ne, ya jima yana binta, ai kun ga dama da abin a ransa har ya samu daman. Yanzu da ta mai nasihan ya fasa, kai abunka ya rage kiman mutumin, ya ɗaga mishi daraja. Bakar bara ka taɓa karɓan gaskiya, duk wanda ya gaya ma gaskiya ka ɗauka, wallahi zai ƙara ma daraja. Kar ka taɓa tsammanin wai in an ma gyara ka ɗauka wai ka faɗi. Manemin mata ne, ya jima yana binta, annabi ne ya ba da labari, kuma ya ba da kuɗin don ya yi zinan, kuma yake ɓanta ya je zai afka ma zinan. Da ta mai nasiha ta ce mishi ka ji tsoron Allah, da ya ji tsoron Allah ya fasa. Yau in ana labarin kai ma burge kai ke. Duk lokacin da wani ya gaya ma gaskiya ka ɗauki gaskiya. Kar ka taɓa tsammanin wai ya isa da gaskiyar da ya gaya ma ya je ya tozarta ka. A'a, duk wanda ya gaya miki gaskiya ki ɗauka. Wacce yake ji tsoron Allah, ɗakin wane da kike shiga babu kyau, Zai iya taɓa miki mutuncinki da 'ya'yanki. Kaza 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 kaza. Ki karɓa, ki gyara, ki tafi. Wallahi bai isa gobe ya fita ya ce kina bin maza kuma ya tozarta ki ba, in dai kin karɓi gyaran. Inda mutum ke faɗuwa shine a gaya mai gaskiya ya ki karɓa, to a nan zai faɗi. Dukka dubi al'ummomin da suka faɗin nan, sai ka ji Allah ya ce an gaya musu sun ki. To inda aka gaya ma kaki, to za ta tashi. Kai kuma mai gyara, ka sani ba za ka iya cimma wani wai don ka mai gyara ba. Kar ka je ka ma wani nasiha ko ka mai wa'azi ko ka mai gyara, kuma ka ce wai za ka zo ka tozarta shi da wannan abin da kai mishi gyara a kai. Jama'a mun fahimta? Ka daina tsoron karɓan gyara. Ka daina tsoron karɓan gyara. In duk garin nan an san ka akan wani ra'ayi ko wata fahimta ba daidai ba ce, in ka fahimci daidan ka dawo kan daidan, matsayi da daraja zai ƙara maka. Ba za ka faɗi ba. Ba za ka faɗi ba. Jama'a mun fahimta? Mu zan masu nasiha da gyara a tsakaninmu. Mu zan kuma masu karɓan gyara da nasiha a tsakaninmu. Duk inda Allah ya zo yakan ce mu bi abin da ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To don me zaka je kana bin waɗansu bidi'o'i da ɓace-ɓace wadda ba su da asali? Manzannin suna da yawa ne? Ai annabin mu ɗaya ne. Shine kuma cikamakin annabawa. Wani annabi ba zai zo a bayansa ba. Ba wani wadda ya isa ya zo da wata shari'a bayan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma annabi a Qur'ani, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Sai ce fattabi'ha. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin, sannan sai muka ɗora ka akan doron wata shari'a min al'amri, na hukunce hukuncen addini, min al'amri wadda Allah ya yi umarni da shi, min al'amri na al'amarin addini, fattabi'iha. Allah sai ce ka bi wannan shari'a. Ina kun ji? Ja'alnaka, muka sanya ka ala shari'atin min al'amri. Allah sai ce fattabi'iha. Addini ba da molon kayi ake ba. Ba malamin da ya isa durrikansa ya shar'anta wa mutane wani abu da sunan addini kuma ya zama addini. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك.
in attabi'u in attabi'u illa ma yuha ilayya.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Lokacin da kafiran Makka suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo musu da kaza, ya zo musu da kaza, ya zo musu da kaza, sai ya musu kaza. Allah ya ce mishi ka gaya musu, la aqulu lakum indi kaza'inullah, taskokin Allah ba a hannuna suke, balle na wadata wadda nake so, na talautar da wadda nake so. Allahu akbar. Qul la aqulu lakum indi kaza'inullah, bazan ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba. In taskar Allah bata shiga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta isa ta shiga hannun wani shehi ko wali? Wala a'lamul ghaiba, ya ce kuma ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma bazan ce muku ni mala'ika ba ne, zan yi muku abunda mala'iku suke. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka mun wahayinsa. Jama'a kun ji? Sai abin da aka mun wahayinsa. Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, kai ta bin abin da aka maka wahayinsa daga Ubangijinka. La ilaha illa huwa, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikai waɗanda suke tarayya ma Allah, wanda suka riƙe waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, wanda suke bautan waɗansu ababa koma bayan Allah. Allah ya ce fiskanci abin da muka maka wahayi, ka yi kira zuwa ga Allah, ka karantar da al'ummarka ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wadda ya doge ya turje akan bautan wani koma bayan Allah, ko rikan wata shari'a koma bayan ta Allah, Allah ya ce ka kau da kai.
Daga gare shi, ka ci gaba da bin kai abin da muka maka wahayinsa. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, inda Allah ya so da inda Allah ya ga dama da ba su yi shirka ba. Duk abin da kaga yake faruwa ai yana faruwa ne da ganin daman Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. In Allah ya ga dama, gemun ma ba zai fito ba. Ganin damansa sai ya bar gemun ya fito, sai ya ce ma kar ka aske. Duk waɗannan giya da ake, in ya ga dama giyan ko an yi giyan ai ba za ta zama giya ba. Ganin damansa sai ya bar ta giyan ta zama giyan, kuma sai ce karkashe. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk wanda kaga ya aske gemunsa son zuciya ne. Haka ne. Kai ma mai gemun kace yau da ka aske, ba zai asku ba ne? Zai asku. Saboda haka ya ga waye zai yi biyayya, waye ba zai yi biyayya. Wani sai dan shafa nashi. Eh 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 eh. To inda Allah ya ga dama, amma dai na san kun san gemu yana ma mutum kyau. Eh, idan mutum yana aske gemu, in mutum na aske gemu ko kusa da kai ya zo, za ka ji ba daɗi. Za ga wani kirci-kirci haka, waɗansu ƙuraje-ƙuraje. Eh, malam malam, mutum ka zama kamar mace da gangan. Haka ne, haka ne. Masu gemu sun fi kyau. Eh, in mutum na aski gemun nan, kuma abin mamaki sai ga mutum shekaransa 50 60 yana ta kankare gemu. To me saura? Me saura? Eh, annabi ya ce ku cika gemu, ku kankare gashin baki, ku sassake shi, ku rage shi. Annabi ya ce ku cika gemu, awfirul liya. Annabi ya ce a cika gemu. Yana daga cikin kamala ta ɗa namiji. Annabi ya ce auful lihiya, ku cika gemu. Eh, ku dinga barin gemun, ku daina aski gemu, ba kyau. Eh, ba kuma abin da askewan zai kara maka. Ba kyau zai kara maka ba. Allah ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Allah ce ban sanya ka ka zama mai gadi a kansu ba. Wa ma anta alaihim biwakil. Allah ce kuma ban sanya ka ka zama wakili mai bin diddigin su. Allah ya ce a rayuwa kawai abin da ka karantar da su, abin da ka gaya musu, Allah ya ce wannan shine aiki. Wannan kuma shine abin da ke kan duk wani mai wa'azi. Innama alaikal balagh. Iyaka abin da ke kanka isarwa. Wa alainal hisab. Allah ya ce mu kuma da mu yi hisabi. Mu kuma da mu yi hisabi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
ولا تصبوا الذين يدعون من دون الله فيصبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku dinga zagin ababan da waɗanda suke bautan Allah suka riƙe su a matsayin ababen bautansu. Jama'a mun fahimta? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku dinga zagin ababen bautan waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, su ma sai su zagi Allah saboda ta'addanci da zalunci. Allah ce ba tare da ilimi ba. Da yawa cikin malaman tafsirin Alkur'ani suka ce lokacin da Allah ya shar'anta addini da imani, kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, da waɗansu daga cikin musulmai Sai suna zagin ababen bautan waɗancan waɗanda suka riƙe koma bayan Allah, su ma sai suka dawo suna zagin Allah. Allah sai ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku dinga zagin ababen bautan waɗanda suke bauta ma waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Fa yasubbu Allah, to da su zagi Allah. Allah ya ce adawan bi gairi ilmin, saboda zalunci da wuce gona da iri ba tare da ilimi ba. Wannan yana daga cikin ladabi na musulunci, musamman akan abin da ya shafi da'awa. Ka lura menene idan ka yi martanin da zai biyo baya zai taɓa wata sha'ira daga cikin alamomi na addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Idan ka zagi abin bautansu, to da su zagi abin bautanka. To kamewa daga zagin abin bautansu shine mafi alkhairi gare ka akan a da martani a zagi Allah. Jama'a mun fahimta? Ana tattaunawa ne da wajadilhum billati hiya ahsan, hanya mafi kyau wacce tafi dacewa. To dukkan musulmi yana lura me zai je ya dawo game da addininsa ko manufofi na addininsa. Jama'a mun fahimta? To wannan zagin ababen bautan wasu, Allah sai ce kar ku zage su, saboda kar su kuma su zagi Allah a cikin jahilci da dabbanci. Kazalika zayyana likulli ummatin amalahum. Allah ya ce haka nan muka ƙayatar ma kowace al'umma aikinta, mai kyau da mai muni. Kowace al'umma abin da take tafiya a kansa na alkhairi ko sharri, kowace al'umma abin da ta yarda da shi ta tafi a kansa na alkhairi ko sharri, Allah ce mu muka ƙayatar musu da wannan. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan makomansu na ga ubangijinsu, fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan zai ba su labari daga abin da suka kasance suna aikatawa. To sai Allah ya ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Sake ayan nan.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
La yu'minunna bi.
قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah iyakar rantsuwansu, ma'ana sun ƙure maneji. Allah ya ce wajen rantsuwa, la in ja'atuhum ayatun, suka ce idan har wata aya, wata mu'jiza ta zo musu daga cikin mu'jizozi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo musu da wata mu'jiza, la yu'minunna biha, za su ba da gaskiya da wannan aya. Jama'a mun fahimta? Suka rantse da Allah, suka ce annabi ya zo musu da wata mu'jiza, wata aya, da su ba da gaskiya. To wannan kuma dama al'adar kafirai ne tun manzannin farko, al'adar makiya gaskiya ne tuntuni haka suka rayu. Idan manzo ya zo sai su fito da waɗansu abubuwa su ce in bai yi abu kaza ba, ba da su yi imani ba. Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ƙalubalantarsa ba suka yi. Idan shi manzo ne yana so su yarda su yi imani, suka nuna mishi wani dutse, suka ce ya fito musu da raƙuma daga wannan dutsen za su yi imani. Ya roƙi Allah, raƙuma ta fito daga dutsen. Waɗansu malamai suka ce har ma da ƴarta. Ba an musu har da gyara ba? To amma ƙarshe sai da suka kashe raƙuma. To dama idan kaga mutum na irin wannan ƙalubalantar, ba wai gaskiyar yake so ba, so yake ya ƙure mai karanta su.
So yake ya ƙure annabin ko manzon. Jama'a mun fahimta? Sun gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qalu lan nu'mina laka.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Illa basharar rasula. Wa qalu, suka ce, lan nu'mina laka, suka ce ba za mu taɓa gaskata ka ba, ba za mu yi imani da kai ba, hatta tafjura lana min al-ardi yambu'a, har sai ka bubbugo mana da idan dunan ruwa daga ƙasa. Ai Makka muna fama da matsalar ruwa, waje ne da yake da yanayi na duwatsu, samun ruwa yana ba da wahala. Suka ce to idan kana so mu yi imani mu gaskata ka akan abin da ka zo da shi, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yambu'a, har sai ka bubbugo mana da idan dunan ruwa daga ƙasa. Yanzu muna jira waccan anguwan waje kaza da waje kaza da waje kaza ruwa ya fara bubbugowa, waccan anguwan waje kaza da waje kaza ruwa ya fara bubbugowa, a mamaye garin Makka da idan dunan ruwa. Suka ce in kayi haka da mu yi imani. Aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Suka ce idan kuma ba za ka iya haka ba, to muna so wata katuwar gona ta kasance gare ka, domin har yanzu mun ga kana zuwa kasuwa neman kuɗi. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu, suka ce, ma li hadha ar-rasul, me ke ga wannan manzo? Wannan wani irin manzo ne, ya'kulu at-ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce to wannan tsari mu bai mana ba, idan kai ne kairu kalkin lahi, kai Allah ya zaɓa a matsayin manzo na wannan al'umma, to ya zam kana da wata gona min nakilin wa inabin, na dabinai da inabi, fatufajjiral anhara khilalaha tafjira, kuma ka dinga bubbugar da ruwa a tsakanin wannan gonan yana mata bayi. Saboda haka ba sai an yi ɗawainiya ba, ya zam abincinka, arzikinka, walwalarka duka yana cikin wannan gonan, ya zam ba sai ka tafi kasuwa ba. Jama'a kun ji? Aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Aw tuskita as-samaa kama za'amta alaina kisafan. Idan kuma ba za ka iya wannan ba, to ka ce ma Allah ya yanko wani yanki a sama ya ballo ya faɗo ya danne. Yanzu mai son gaskiya zai sa wannan sharaɗin kafin ya karɓi gaskiya? Aw tuskita samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka yanko mana wani yankin sama kamar yadda kariya ya faɗo ya danne mu. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. In kuma ba za ka iya haka ba, to wa'azin da da'awar ka je ka zo da kai da Allah da mala'iku ku yi mu gan. Yawwa. Idan Allah ya ce ni ne na hana a bauta ma wani sai ni, sai mala'iku su ce gaskiya ne, sai annabi shi ma sai ya yi ƙarin magana. Ko idan ya ce Allah ya haramta, Allah ya hana bauta ma wani abu kuma bayansa, mala'iku su ce gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi. Allah sai ce eh, ni ne na aiko shi. Suka ce su in ba an musu haka ba, ba za su yi imani ba. Wanda zai yi imanin gaske zai sa wannan sharadi?
Aw yakuna laka baitun min zukrufin, idan kuma wannan ba da ka iya ba, to ya zama kana da gida na zinari. Autar kafi sama, idan wannan ma ba zai samu ba, to a zuro maka lada daga sama muna kallo dal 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 dal, tun da ka ce kana karɓan wahayi daga sama, ka taka ka shiga cikin sama akan idonmu. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu yarda da shigan kan ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana da littafi da za mu karanta, ka shiga ka fito da littafi mu gani. Shine ma'anan bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta sufan munashsha. Suka ce ai ba sai an hada mutane ba, ni Ahmad Tijjani Allah ya aiko min da sako na, ga abu kaza da kaza da kaza da kake babu kyau, ka gyara. An ramma ma a mishi nashi. Suka ce ya za a haɗa mu duka a mana wa'azi ɗaya, tunda kowa an san shi, an san laifinsa, a aiko mishi da takardarsa. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta sufan munashsha. Mai son karɓan gaskiya zai sa irin wannan sharaɗi? To galibi dama in ka ji an yi gyara sai ka ga mutum ya mai da irin wannan martanin, to gaskiyar ne bai su. In duk duniya barayi ne kai sata aka ce maka baki, sai ka karɓa. Ba ruwanka da satan da sauran duniya suke yi. Amma in aka ma mutum wa'azi ko nasiha sai ce to ai su ma malamin, to gaskiyar ce kawai bai su. To idan su malamin suna yin ba daidai ba, kai naka daidan sai ya zama daidai. Kuma mutane ne suke gani suke daga hankalinsu. Shi karatun nan da ka gani ba ya rabe malami da wadda ba malami ba. Wani karatun idan ka zo kana yi sai ka ji kamar a kanka kake. Duk wadda kaga zai ja aya ya fassara, ya ja hadisi ya fassara, shanyewa kawai shi ma yake. Akwai wadda ya isa ce ya fita ne a ciki? Babu. Babu. Kowa yana yin ba daidai ba. Mafi alkhairin wadda ke yin ba daidai ba shine mai gyara. Kullu ibn adam qata wa khairul qata'in at-tawwabun. Yana daga cikin abin da ya hana mu gyaran ƙasar mu. Saboda kowa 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 inda zaka ba mutum dama awa guda ka ce jawabi akan matsalolin ƙasan, zai gama ne bayani akan wasu banda shi. Shi ba matsala ba ne a ƙasan, da su wane da su wane da su wane ne matsala. To shi ma wancan mai matsalan in ka ba shi dama shi ma ya bayani akan matsalan ƙasan, shi ma ban da shi. Saboda haka dukkan mu nan taron mu kowa ba matsalan ƙasan ba ne, su wane ne matsalan ƙasan. Abin da ya hana mu gyara ƙasar, ƙasar kuma za ta gyaru ne lokacin da na yadda ɓangare na abin da yake gudana ba daidai ba, in ji tsoron Allah ya gyara. Abin da yake ɓangaren ka ba daidai ba, ka ji tsoron Allah ka gyara. Shi yasa mutum zai maka surutu akan ƙasa ta lalace, ya maka a layin su. Likitoci su maka magana akan matsalolinsu, su likitoci su ji tsoron Allah. Lecturer su faɗi abin da su ɓangaren su ya lalace da hannunsu, su ji tsoron Allah. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah a layinsu, makanikai su ji tsoron Allah a layinsu, kowa ɓangaren su su gyara, sai ƙasa ta zauna lafiya. Amma matuƙar kace su wane ne da matsala, to ku layin ku. Kowa ya ji tsoron Allah, sai mu gyara kayan mu, mu gudu tare mu tsira tare. Amma kowa shi bai yarda shi matsalan kasan ba ne, su wane ne masu matsala. Su wane ne masu matsala. Sati da ya wuce, marayun da muka tsara ɗiba a Darus Sa'ada, wadda za mu ɗauki nauyin karatunsu, tsarin da aka yi da tantancewa da sauransu duka da sauransu, sai da muka kama an saɗaɗo da masu iyaye a cikinsu. Eh, Malam Murtala, masu iyaye ne an saɗaɗo da su an sa su a ciki. Haka muke. Haka muke. Allah ya Samu dace. Haka suka ce a suratu Shura ne ko suratul wa aqsamu billahi ko suratul Fatir ne, jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada min ihdal umam.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura.
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Istikbaran fil ardi wa makra sayyi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين.
Allahu akbar. Walan tajida li sunnati llahi tabdilan walan tajida li sunnati llahi tahwila.
ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah wadda ita ce iya ƙure manajin rantsuwarsu. La in ja'ahum nadhirun, cewa idan mai gargaɗi ya zo musu, Allah ya aiko musu da manzo, la yakununna ahada min ihdal umam, to da su zama mafi shiriya sama da kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Sun yi rantsuwa da Allah, suka ce in Allah ya aiko manzo a cikinsu, su mutanen Makka, su Larabawa, idan su ma Allah ya aiko musu manzo a cikinsu, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zama mafi shiriya sama da kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su da shi sai gudunsa da suka yi. Dama rantsuwan ba na ƙarya ba. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi qul innamal ayatu indallah.
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, don me yasa ba a saukar mishi da ayoyi daga ubangijinsa ba, ma'ana mu'ujizozi. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, innamal ayatu indallah, waɗannan ayoyi mu'ujizozi suna wajen Allah, ni manzo ne ba Allah ba ne. Shi yasa a ƙarshen waɗancan ayoyi da arma ya karanta ce qul hal kuntu illa basharar rasula, duk abin da kuka ce na yin nan aikin Allah ne, ni kuma mutum ne manzo, ba aiki na ba ne, kuna ta roƙon na muku abin da Allah ne yake yi. Qul innamal ayatu indallah, ayoyi suna wajen Allah. Allah sai ya ce qul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗi na a fili. Allah sai ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, Allah ce to bai ishe su ba, mun saukar maka da littafi na alqur'ani ana karanta musu. Allah ce bai ishe su. Akwai wata mu'jiza da za a zo da ita wadda ta gagare alqur'ani? Babu. Idan alƙur'anin kan wallasa ne, ku zo da irinsa in ji. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi, ga alqur'ani ana karanta. Inna fi dhalika la rahmatan, Allah ce cikin saukar muku da alqur'ani akwai rahama wa zikira da tunasarwa da wa'azantarwa liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, cewa idan wata aya ta zo musu za su ba da gaskiya da ita, za su yi imani. Kulka ce innamal ayatu indallah, ayoyi suna wajen Allah. Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'a la yu'minun, me ya sanar da ku cewa idan ayoyin sun zo ba za su yi imani ba? Ba sun nema don su yi imani ba. Ba sun nema don su yi imani ba. Ya zo a cikin hadisi, qalat Quraish lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wataran Quraishawa suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ud'u lana rabbak yaj'al lana safa dhahaba, Suka ce Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka roƙa mana Allah ya mayar mana da dutsen Safa ta zama zinare. Fa in asbaha zahaban, idan Safa ta zama zinare, ittaba'naka, da mu bi ka. Kun ji sharadin? Fada a rabba, annabi sai ɗaga hannu ya roƙi Allah. Mutane na sun ce idan dutsen Safa ya zama zinare da su yi imani Allah. Ba haka annabi Isa ya bi shi ma ya ɗaga hannu ya roƙi ma'ida minas sama. Fa atahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo manzon Allah. Fa kale ya ce mishi inna rabbaka yuqri'uka salam. Allah yana maka sallama, ya ce a miƙa maka da gaisuwa. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, ya ce in shi ita kuma ya ce a baka zabi. In kana so kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asbaha lakum safa dhahaban, Safa za a mayar musu da shi zinari yanzu. Wa in shi'ita faman kafara minhum, amma in Safa ya zama zinari, duk wanda ya sake kafirci a cikin su, azabtuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, zan mai azabar da ba wadda zan mishi a cikin talikai. Wa in shi'ita, in kuma kana so, fatahtu lahum baba taubati war rahama, na buɗe musu ƙofar tuba da rahama. Duk yadda mutum ya fanta ma in ya tuba a yafe mishi. Fakala babu taubati war rahma, ya ce Allah a bar mana ƙofar tuba, Allah a bar mana ƙofar rahama, tana nan a buɗe. Idan ka tuba ka sha. Wani abu sai musulunci, wani abu sai musulunci. In ka tuba ka bari tuba ta gaskiya, abin da kai a baya ya wuce. Kai asali ma a cikin Alkur'ani Allah ya ce za a dinga mayar maka da shi kyakkyawan aiki. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا.
Saura aya ɗaya. Wa kana Allahu ghafurur. To karanta mana wannan ayan mu karasa ta.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, mu muke juya zukatansu da gannansu inji Allah, zuwa ga shari'a ko zuwa ga bata. Shi yasa annabi ya ce ku matsa da roƙon Allah, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika aw ala dinika. Ka ci gaba da roƙon Allah. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, Allah ce muna juya zukatansu da gannansu kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su yi imani a karon farko ba aka zo da Alqur'ani. Allah ce to da su ci gaba da tafiya a cikin matarsu, domin mu muke juya zukata, mu muke juya gannansu. Shi yasa sai ka ji ana addu'a, Allah ka ba mu ikon ganin gaskiya, ka ba mu ikon binta ko? Domin wani zai ga gaskiyan amma ba zai iya bi ba. Arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba'a. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya, ka ba mu ikon ƙaurace mata. Wani yakan ga ƙaryan amma ya gagara rabuwa da ita, shi ya san ƙarya. Wani yakan ga gaskiyar gaskiyar ce, ya gagara zake mata. Allah ya ce to muna juya zukatansu da gannansu kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su yi imani a karon farko ba. Allah ya ce wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mu bar su a cikin shishigin da suka yi ta yi suna ta ɗimuwa. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.